أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi akan tafarkin shari'a har zuwa ranar tashin kiyama. Yau 27 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. A wannan senta mai albarka a cikin wannan masallaci na Agga Islamic Center, domin gabatar da karatun littafin Alkaba'ir na babban malami Shamsuddin Al-Zahabi. A jiya idan ba a manta ba, mun shiga cikin kabira na biyar, wanda yake wato hana zakka. Malam ya buɗe da aya da take cikin Suratu Ali Imran, aya na 180, kamar da makaranta jiya: ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. Wannan aya Allah Maɗaukakin Sarki yana gargaɗin masu rowan dukiyansu har ya kai su ga hana zakka, wanda haƙƙi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin dukiyan a cire a bawa dangi na mutane guda takwas da Allah ya lissafa su a cikin Suratul Tauba. To Allah yana musu gargaɗi da cewa kada su ɗauka cewa hakan alkhairi ne a gare su, bal sharri ne a gare su. Nan ranar tashin kiyama za a musu kandami, za a nannaɗe musu wannan dukiyan, a musu azaba da shi ranar tashin kiyama. Sai aya na biyu da malam ya kawo, faɗin Allah ta'ala, wa qala Allahu ta'ala, malam ya ce kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wailul lil mushrikin, bone narkon azaba ya tabbata ga mushrikai. Kamar mai tambaya ya yi tambaya, su wane ne mushrikai? Sai Allah ya ce, alladhina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da zakka. Mala ya ce fasammahumul mushrikina, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su da cewa su mushrikai ne. Kaga kenan hana zakka yakan iya bayuwa ga mutum ya zama mushriki, musamman idan ya hana yana ganin cewa bai yadda da wajibcinta ba. Shi yasa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin fitintunun da khalifa na farko ya haɗu da shi shine na farko akwai waɗanda suka yi ridda gabaki ɗaya, suka bar addinin musulunci. Daman suna yi ne don ganin idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu kuma akwai waɗanda a'a, su ba su bar musuluncin gabaki ɗaya ba, amma sai suke so su yi musuluncin gwargwadon abun da ya musu daɗi.
Ma'ana ni musulmi ne, abunda nake so na ji ya dace da son raina zan aikata, abunda kuma na ji bai dace da son raina ba, ba zan aikata ba. To wasu daga cikinsu sai suka zo suka samu Sayyidina Abubakar, suka ce da shi su sun kasance suna ba da zakkan dukiyoyinsu lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake raye a cikinsu, yanzu kuma baya nan, saboda haka ba za su sake ba da ko naira ba. Sayyidina Abubakar ya ce, a'a, ai ba ku isa ba, ai addini na Allah ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya ba da saƙon Allah, ya koyar da ku addini, ya nuna muku shari'a, ba don kawai in ya tafi ya bar duniya shikenan kuma addinin ya tafi da tafiyansa ba, a'a, don ku ci gaba da abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta muku ne. Saboda haka babu yadda za a yi zakka yana cikin rukunan addinin Musulunci, saboda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ce ba za ku ba da ita ba. Aka ja daga sosai da shi, shine sai ya ce to waɗannan sun cancanta a yaƙe su. To sai wasu daga cikin sahabbai suke ganin ya za a yi mutane musulmai a ce a yaƙe su dan kawai sun ƙi ba da zakka, suka dinga kawo dalilansu a taƙaice. Shi kuma Sayyidina Abubakar ya ce ba zai yi ba. Daga cikin hujjojin da yake kafawa shine ga faɗin Allah ta'ala, wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakka. To wannan yake nuna cewa za a iya yaƙansu saboda sun hana zakka, har yake cewa ko da ƙyalle ne suka kasance suna bayarwa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole a yanzu ma sai sun bayar. To sai aya na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin wannan ayoyi guda biyu da suke cikin Suratul Tauba, aya na 34 zuwa na 35. Allah ya ce walladhina yaknizuna adh-dhahaba, waɗanda suka kasance suke ainihin wato taskance zinari, wal fiddata da azurfa, ma'ana suna tara dukiya su ajiye shi kawai, wala yunfiqunaha fi sabilillahi, ba su ciyar da wannan dukiya da Allah ya ba su, wannan dukiya da suka tara ba su ciyar da ita fi sabilillahi akan tafarkin Allah, ma'ana ba su ba da zakkanta, ba su kuma ba da sadaka na nafila. To waɗannan mutane fa bashirhum bi azabin alim, to kai musu gargaɗi, kai musu bishara da azaba mai raɗaɗi. Wani rana ne? Yawma yuhma alaiha fi nari jahannam, ranan da za a ƙona wannan dukiyan ko a narkar da shi a cikin wutan jahannama. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, za a dinga yi musu lalas da wannan dukiya ɗin da aka narka ko aka ƙona a ainihin wato goshinsu, wa junubuhum da kuyaɓansu wato gefen jikinsu, wa zuhuruhum da kuma bayansu. Ana musu azaba da shi, ana ce da su hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine abun da kuka taskance wa kanku, ku ne kuka yi wa kanku tattalin wannan azaba, gashi nan kuma ana azabta ku da shi. To saboda haka fadhuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗane abun da kuka kasance kuna taskance wa kawunanku. Wannan yake nuna hatsarin mutum Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata shi, ya ba shi dukiya, ya hana haƙƙin Allah a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya baka da yawa, sai ce ka tsakuri wani kaso kaɗan ka raba wasu mutane, sai ka hana. A sai kai baka san a lokacin da kake wannan kana tattalin wa kanka wani masifa ne, Wani bala'i da zai same ka ko a nan duniya ko kuma a lahira. Daga ciki shine wannan abun da ka taskance ka hana ɗin, za a juya shi ya zama da shi za a yi maka azaba. Shi yasa dukkan wani abun da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa ɗan adam, matuƙar bai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace ba, to ko shakka babu abun zai lalace, ya yi affecting nashi ko ya yi affecting al'umma da yake tare da su gaba ɗaya. Shi yasa Malam Ɗan Nasiru yake faɗa a cikin Daliya: "Falma'u yuksa birrukudi kuduratan wa yaruqu raunaquhu idha lam yarkadi, wal badru law lam yantaqil lam yastanir, wat tiflu law lam yanmi lam yastarshadi." Sai ya ce: "Wasuqu law labithat bi nu'manin lama rashifat bi aqsal gharbi thaghra munahhadi, ولو استقر الدر في أصدافه ما حل حليا للغزال الأجيد." Wannan yana nuna maka cewa duk wani abu, duk kyansa, in dai ba amfani da shi aka yi ba, baka yi amfani da shi ba, baka amfanar da al'umma da shi ba, to ko shakka babu abin zai zama bai da amfani, zai zama barna. Shi yasa yake kwatantawa da abubuwa na rayuwa, yake cewa ai ruwa da kake gani, idan aka ajiye shi ba yi amfani da shi ba, to zai tufatu da gantsakuka, zai zama yana wari, zai zama abun kyama. Amma kuma kyan ruwa, haskensa da kyallinsa yana bayyana ne idan ya zama mai ana amfani da shi, yana gudana. Shine da ƙarshe ke cewa: "Walau istaqarra durru fi asdafihi ma halla halyan lil ghazalil ajyadi." Yace ai azurfa, zinari, kayan kyalkyalin nan da kake gani, da za a ajiye shi a cikin kwasfansa, ki sai zinari, ki sai azurfa, kawai in kin saya ko ka saya, ka zo ka ajiye shi a cikin kwasfa, a cikin kontainansa, ba a sa a jiki ba, ba a yi komai ba, ya ce to da bai zama kayan ado ga mata masu dogon wuya ba. To wannan haka yake idan dukiya ne Allah ya baka, baka ci ba, baka ba al'umma ba, baka cire haƙƙin Allah a ciki ba. Daman shi zakka ai tsarkake dukiyan yake. To kaga zai zauna da datti, zai zama ka fitina, zai zama ka masifa. Hakan nan in ilimi ne ma Allah ya baka, al'umma ba su amfana da shi ba, shi ma fitina ne a gare ka a duniya da har zuwa ranar tashin kiyama. Ko mulki ne, ko duk wani abu mai amfani da Allah ya baka, amfaninsa shine ka amfanar da al'umma da shi. To shi yasa hatsarin ajiye dukiya kenan, a hana haƙƙin Allah a ciki. Aka kaito cewa Abu Dharr al-Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya karanta wannan aya sai ya fahimci wani abu. Ya fahimci cewa kwata-kwata ma ajiye dukiya ba aikin mumini ba ne. Kana da imani ka ajiye kuɗi? Sai ya fahimci cewa kwata-kwata kuɗi kam ana so idan ka samu ka yi spending nashi ne a wannan ranar, ka jira kuma gobe. Saboda haka sai ya yi wa kansa tsari na duk abun da ya samu. Misali, bari yi gwari-gwari, inda zai samu miliyan 100 yau, sai ya kasance kuma 10,000 ne kawai zai ishe shi a wannan yini, to zai amfani da 10,000 ne, sauran abun da ya rage duka zai rabar wa al'umma. Haka ya fahimci shi. Shi yasa lokacin da aka ba shi gwamna a zamanin Sayyidina Uthman, in ban manta ba, da aka ba shi, da ya zo zai yi speech ɗin nan da ake na farko ko, daga cikin abun da ya fara faɗa na doka shine ya ce daga yau a wannan gari ba ajiye kuɗi. A ga wani gwamna ya ce wannan ita ce doka, kowa ka je ka yi kasuwanka, ka samu nawa, ka samu nawa, yi lissafi nawa ne zai ishe ka. Ka kusan za a takura, ka ce kai, wannan gwamna ya zo da bakon abu. Aka je aka samu khalifa, aka ce da shi ga abin da gwamna ya zo da shi, ba zai yi ba. Aka ce a je a nemo shi. Ya zo, aka tambaye shi, haka ne abin da aka faɗa? Ya ce haka ne.
Menene dalili? Faɗin Allah ta'ala: "Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun." Ga aya nan, kuma ayan ba a shafe ta ba. Khalifa ya ce, "Eh, haka ne, abun da ka faɗa gaskiya ne, amma kuma," to shi ma sahabi ne kuma hafizin Alkur'ani ne, ya ce masa, "Baka ji Allah maɗaukakin sarki ya ce?" Kuma ya bashi ansa ɗin a cikin wannan sura ɗin, Suratul Tauba. Ya ce, "Ai Allah ya ce: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim." Sannan kuma zakka ana ba da dukiya, zakkan dukiya ne ana cirewa idan dukiyan ta me, ta shekara. Kaga kenan dole dukiya ba ta shekara ba idan an raba ta, dole sai an me, an yi tattalinta, an tara ta. Shi saboda haka wannan doka naka ba zai yi ba. Ya yi shiru, ya kaɗa kai, ya tafi. Kai ka ce an yi convincing nashi zai canja. Sai je ce tunda haka ne shi ya yi resigning. Ka duba fa, gwamna ne an ba shi daman ya ajiye kuɗin, ba a ba da dama ba, yaya balantana shi an ba shi dama, in dai haƙƙinsa ne na halal babu laifi. Ya ce a ya yi resigning, ya tashi kuma ya ce shi ba zai iya zama a garin da ake kwana da kuɗi ba, ya fita ya koma bayan gari da shi da iyalinsa. Kaga yar albarka ta bi shi. Duk da wata ne sai ce a raba auren kawai, sai an je kotu. Haka kawai daula ta samu, Allah za ta gudu. Ya koma, aka ce sai mutane suka ce, "Wannan mutumin bari mu gwada shi." Aka tara kuɗi, aka tara abun duniya, sai aka ce bari a je a kai masa. Aka je aka yi sallama, aka gaishe shi, aka ce, "Gashi gashi kun koma bayan gari, ga ɗan wannan." Ce, "Masha Allah, masha Allah," ya karɓa. Kasan ana tafiya za a ce, "Ai dama kaza, ai dama kaza." Ya karɓa, ya shiga, ya tambayi matan shi, "Menene zai ishe mu yau?" Ta ce kaza ne. Ya cire, ya ɗauki sauran ya je raba mutane. Ce to wannan shi a bar shi kawai. Aka yi tsara rayuwansa. Ba shi kaɗai ba, Bilal bin Rabaha shi ma haka ya rayu. Bilal, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya kwana da kuɗi. In ya biya buƙatarsa shikenan. To kuma sai suka rayu ɗin ba su ga kunci ba saboda sun yi ne don Allah. To amma ala ayi halin, ko shakka babu, shi dukiya ba tara shi ba ne matsala ba. A'a, babu laifi ka mallaki kaza, babu laifi ka mallaki triliyon in kana so, amma fa ya zama halal, ya zama kana cire haƙƙin Allah a ciki, ya zama kana yin aiki na alkhairi, ya zama kana ciyar da al'umma. To wannan shine abun da ake buƙata, ba tarawan ba ne ko mallakansu shine matsala ba. To sai hadisi na farko da malam ya kawo a wannan kabira na biyar, malam ya ce, wa thabata an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya tabbata daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ma min sahibi dhahabin wala fiddatin la yu'addi minha haqqaha illa idha kana yawm al-qiyamati suffihat lahu safa'ihu min narin fa uhmiya 'alayha fi nari jahannam fayukha biha jabinuhu wa janbayhu wa dhahruhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani ma'abucin zinari da azurfa, ma'ana dukiya da baya ba da haƙƙinta, ma'ana baya cire zakka ya bayar, face wannan dukiyan ta kasance a gare shi ranar tashin kiyama za a mai da ita kamar wani faranti ko faifai za a masa da shi na wutan jahannama, kamar irin allon ƙarfen nan za a yi masa da shi ita dukiyan ɗin. Fa uhmiya alaiha fi nari jahannama, a gasa ta a wutan jahannama, a ƙona ta. Fa yukwa biha jabinuhu wa jambaihu wa zaharuhu, sai a dinga ainihin masa lalas da ita wannan dukiya ɗin a goshinsa Da kwiɓinsa da bayansa. Kullama baradat u'idat lahu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Duk lokacin da wannan ƙarfen ya yi sanyi, sai a sake komar da ita cikin wutan jahannama, a ci gaba da yi masa a cikin yinin da gwargwadonsa kamar ainihin wato kwana 50,000 ne, wato yinin tashin kiyama kenan. Wahalan da yake ciki, wahalhalun da yake ciki, kai ka ce tsayuwa ne da za a yi miqdaruhu gwargwadonsa 50,000 sana, shekara 50,000. Hatta yaqdi Allahu bainan nasi, har ana masa wannan azaba har zuwa lokacin da Allah zai hukunci tsakanin mutane. Ma'ana wannan fa tun a wurin hisabi kenan. Fayara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila nar. Bayan Allah ya hukunci tsakanin mutane, to sai ya nuna masa hanyarsa, imma ila aljanna, ko ya tafi aljanna, wa imma ila nar, ko kuma ya tafi wuta. To malamai suka ce abinda ake nufi a nan shine wato idan Allah ya masa wannan azaba ɗin, idan Allah ya so shi da rahamansa, shikenan bayan hisabi sai a tura shi aljanna. Idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya so ya azabtar da shi da adalcinsa, sai a tura shi wutan jahannama, Allah ya tsare mu. Qila ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, fal ibil, ya labarin kuma raƙumi? Mun ji zinari da azurfa kam ana cire musu zakka, ana ba da haƙƙin Allah a ciki. Idan kuma ainihin wato raƙumi ne fa? Sai annabi ya sake faɗa ya ce wala sahibu iblin, hakan nan ma'abocin raƙumi, la yu'addi minha haqqaha, baya cire haƙƙinta, ma'ana baya ba da zakkanta, illa idza kana yawmul qiyama, face ya kasance ranar tashin kiyama, butiha laha biqa'in qarqarin, za a ainihin shimfiɗa ta a wani wuri wanda yake miƙaƙƙe, fili ne akan kanda, shine wuri da yake wato baya ma fitar da, misalinsa kenan, kamar wuri da yake baya fitar da ciyawa, kamar wuri da idan ka hango shi ana cewa Jigawa ko, za ka gan shi idan daga nesa sai ka ga yana, idan da rana ne yana kyalli kamar ruwa ne a wurin, yahsabuhu zam'anu ma'a ko, kawalwalniya ake cewa. To irin wannan wurin a shimfiɗe haka za a yi. Sannan su waɗannan raƙuma ɗin za a mai da su aufara ma kanat, za su zama mafi cika fiye da yadda suke a duniya, za a cika su manya-manya za su dawo. La yafqidu minha fasilan wahidan, ba za a bar ko da ɗan ƙaramin ɗan raƙumi guda ɗaya ba, duka za a tattaro wannan raƙuma da ya hana zakkansu ɗin. Dukkansu tata'uhu bi akhfafiha, raƙuman za su dinga ainihin wato taka shi da kofatunsu. Wa ta'adduhu bi afwahiha, sannan kuma suna cizon sa da ainihin wato haƙwa bakunansu. Kullama marra alaihi awwaluha radda alaihi akhiruha fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Hakan nan idan aka tura ɗaya tattaka shi, shi za a shimfiɗa shi ne akan wannan wuri ɗin. Wannan raƙuman za su zo suna taka shi, suna cizon shi. Idan na farko ya yi, a dawo da na ƙarshe, na ƙarshe ya sake dawowa, haka za a dinga masa a cikin wannan yini na ranar tashin kiyama, wanda kwatankwacinsa ya kai shekara 50,000. Shi ma za a yi ta masa haka hatta yaqdi Allahu bainan nas, har sai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunci tsakanin mutane, fa yara sabilahu imma ila aljannati wa imma ila nar, sai ya ga hanyarsa ko aljanna ko wuta. Shi ma idan Allah ya so shi da rahama, shi kenan wannan azaba da aka masa ya ƙare, sai a kai shi aljanna. Idan kuma wannan azaban bai isa ba, sai ya tafi wutan jahannama, Allah ya tsare mu. Qila ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, fal baqaru wal ghanamu, ina labarin kuma saniya da kuma ainihin wato raguna, wato ƙananan dabbobi, su kuma yaya al'amarin yake, su ma akwai zakka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka nan, wala sahibu baqarin wala ghanamin, babu ma'abocin shanu ko ainihin wato rago La yu'addi minha haqqaha, baya cire haƙƙin Allah a ciki, illa idza kana yawmul qiyama, face ya kasance ranar tashin kiyama, butiha laha biqa'in qarqarin, za a ainihin shimfiɗa ta a ainihin wato wannan ƙasa ɗin shimfiɗaɗɗiya, laisa fiha aqsa'un, a cikin ainihin wannan dabbobi ɗin babu ainihin aqsa. Aqsa ita ce dabban da ƙahonta ya lankwashe, ko kuma wanda take da twisted horn, wanda ƙahon wannan ya yi haka, wannan ya yi haka, shi ne ake kira aqsa. Akwai dabbobi da suke da ƙaho haka. To ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala jalha, hakan nan kuma babu jalha, ita ce wacce ba ta da ƙaho ga baki ɗaya. Sannan wala ad'a wala abba, sannan kuma babu mai karyayyen ainihin wato ƙaho. Za a samu dabbobi ne waɗanda za a mayar da su ƙahonsu yana da kyau yadda za su iya sukansa. Shine abun da ake nufi. Duka dabbobin za su zama babu wanda mai lankwashashen ƙaho, babu mai karyayyen ƙaho, sannan babu kuma wacce ba ta da ƙaho. Me za su yi? Tantahuhu bi quruniha, wannan dabban za ta dinga sukan shi da ainihin wato ƙahonta. Wa tatawhu bi aslafiha, za ta dinga tattaka shi da ainihin wato kofatinta. Kullama marra alaihi awwalaha radda alaihi akharaha, kullama radda alaihi ulaha radda alaihi ukhraha fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Duk lokacin da na farko ta tafi, za a dawo da na ɗaya, mana su tai masa wannan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai hukunta bayinsa, sannan shi ma a nuna masa ainihin wato makomarsa, ko aljanna ko wuta. Wannan shine halin da wanda ya hana zakka zai ainihin wato shiga. Allah ya tsare mu. A nan akwai wani fa'ida da za mu samu a cikin wannan karatu, bayan fa'ida na kalmomi na Larabci, sannan kuma za mu ƙara an nuna mana cewa ga abubuwan da ake fitar da zakka a kansu. Bayan alfiddatu wa zahabu, wato zinare da azurfa, ana fitar da zakkan raƙuma, ana fitar da zakkan shanaye, ana fitar da zakkan me? Zakkan ainihin wato dabbobi, abin da ya shafi akuyoyi da raguna da tumaki, ana fitar da zakkansu. Yaya ake yi? Malamai za su gaya maka. Yanzu muna faɗan, muna magana ne akan kabira, wato girman laifin wanda ya hana zakkansu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, awwalu thalatha yadkhuluna an-nara, farkon mutane guda uku waɗanda za su shiga wutan jahannama. Na farko, amirun musallat, shugaba azzalumi. Shugaba azzalumi, duk shugaban da ya zalunci al'ummansa yana daga cikin farkon waɗanda Allah zai jefa su wutan jahannama. Adalcin shugaba shi yake sa ya tsira ranar tashin kiyama. Ba soyayyen mutane ba, ba ƙiyayyen mutane a kansa ba, ba faɗan ƙarya da gaskiya a kansa ba. A'a, adalcinsa ya yi, bai azabtar da al'umma ba, wannan Allah ya sani kuma da shi zai masa hisabi. Saboda haka dukkan wanda yake so a matsayinsa na shugaba ya tsira a gaban Allah Maɗaukakin Sarki, to ya zama mutumin kirki, ya zama mai adalci, ya zama mai tausayin al'ummansa. Wa dhu tharwatin min malin la yu'addi haqqa Allah ta'ala, haqqullahi ta'ala, sannan kuma da ma'abocin dukiya wanda baya ba da haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana baya ba da zakka. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ya ƙi ba da zakkanta, to shi ma yana shiga cikin faɗin wannan hadithi cewa su ne farko-farko a wutan jahannama. Min malihi, daga dukiyansa baya ba da haƙƙin Allah ne. Wa faqirun fakhurun, da kuma talaka mai alfahari, ba shi da kokobo, amma in yana magana kai ka ce a garin nan babu sa'o'insa. Alfahari, surutu, bayani, su ne kaza, mu ne kaza, mu bai da cin yau bai da na gobe, ila ɗan cuwa-cuwa ne kawai. Kuma kaga irin zamanin nan, kana da shi baya gwara ka rage magana. Ka je baka da kokobo, Kana ta bayani, ba fata ba, kidnapping suka ji ka suka ɗauke ka, ya za ka yi? Aga ido sai raina fata kenan. A ce a kawo miliyan 100, to ana miliyan 100 har a koma miliyan 1 babu. Kaga sai bai da amfani. Kar ka zama mai alfahari, kar ka zama mai alfahari. Kana da shi ma ba a so ka zama mai alfahari, ballantana baka da shi. Sai dai ka zama mai tsafta, ka zama mai kula da kanka, ka zama mai kame kanka, barin roƙon mutane, barin shiga sungullan da ba naka ba. Wannan baya nuna ka zama mai alfahari. Wajibi ne mu fahimci wannan. Don mutumin da yake kamewa, da yawa mutane suna ɗauka wai mai girman kai ne ko mai alfahari. A'a, kamewa daban, girman kai daban. Manzo Allah sallallahu ya gaya mana bambancin su. Wani tsafta ma kana da shi sai a ce kana da girman kai. Shi yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake da girman kai ko da na ƙwayan zarra ne ba zai shiga aljanna ba, sabbai hankalin su ya tashi. Saboda me? Saboda irin yadda mutane suke ɗaukan girman kai. Sai wani sahabi ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ɗayan mu yana so ya ɗan wanke tufafinsa, ma'ana ya ɗan yi adonsa, ya goge rigansa, ya ɗan sa turarensa, ya sa ƙaro ko ya sa sitaci, ya ɗan wanke takalminsa, ya fito tsaf-tsaf. Sai annabi ya ce a'a, ai wannan ba shine girman kai ba. Ya ce Allah mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Sai annabi ya gaya musu me ake nufi da girman kai. Abin da ake da nufi da girman kai shine a ce maka Allah ya ce, annabi ya ce, ka ce ba ruwanka, ka kau da kai barinsa, sannan kuma da raina mutane. To wannan shine girman kai. Wanda ya mutu da wannan shi kam koda kaman ƙwayan zarra ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da rabo a aljanna. Wanda kuma dama shi fitar da Iblis daga aljanna ko? Illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, tare da matsayinsa, amma girman kai dai Allah madaukakin sarki ya shigar da shi, ya fitar da shi daga aljanna. To in dai an fitar da wanda suke cikinta ba su san wani wuri ba sai wannan, sai aljanna din, to ya ga wanda kuma bai shiga ba kuma yana girman kai? Allah ya tsare mu. Wani ibn Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah da su, ƙala ya ce man kana lahu malun yuballighuhu hajja baitillahi ta'ala wa lam yahujja aw tajibu fihi zakatu wa lam yuzakki sa'ala ar-raj'ata 'inda al-maut. Abdullahi dan Abbas ya ce dukkan wanda ya kasance ma'abocin dukiya, Allah ya bashi dukiya, dukiyan da zai isar da shi ya yi aikin hajji, yana da wadata da zai ishe shi ya je ya yi aikin hajji, ya ziyarci ɗakin Allah, sannan sai ya ƙi ya je ya yi. Sannan kuma yana da dukiyan wanda zakka ta wajaba a cikin wannan dukiyan, ya ƙi ba da zakkan. Abdullahi ɗan Abbas ya ce irin su ne za su nemi a dawar da su duniya lokacin da mutuwa ta zo musu. Idan mutuwa ta zo musu za su fara neman da Allah a dawar da su. Faƙala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce wa Abdullahi ɗan Abbas, ittaqillaha ya ibn Abbas, ka ji tsoron Allah ya kai Abdullahi ɗan Abbas. Fa inna ma yas'alu raj'ata al-kuffar, ai masu neman a dawar da su kam kafirai ne ai. Qala rabbirji'un ko la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla. Kafirai ne suke cewa idan an zo, kowane kafiri idan zai bar duniya sai ya nemi a dawar da shi. To shine wannan ya ga Abdullahi dan Abbas yana cewa dukkan wanda yake yin aikin haji bayan yana da wadata yake je aikin haji ko kuma yake bada zakka, shi ma zai yi wannan. Sai ce kai Abdullahi dan Abbas, ka ji tsoron Allah, ka ji fa babban sahabin annabi, dan babban annabi, shi jinin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, dan Abbas ne, amma ake ce da shi ya ji tsoron Allah. Sun san matsayinsa, sun san shi waye, annabi ne ya sa masa suna kuma ya masa addu'a.
Ya zama number one wajen sanin ma'ana da fassaran Alƙur'ani mai girma. Amma tare da haka wani yana ce masa ittaqillah. To sai kai don an ce maka ji tsoron Allah, ai ba kaskantar da kai aka yi. Wanda zaka ce masa wani ka ji tsoron Allah, za ka ga ta inda zai shiga ba ta inda yake fita ba. Don baka ji tsoron Allah ba ya kake so? Ai an taimake ka ne, an taimake ka ne, an tunatar da kai ya kamata ka ji tsoron Allah. Idan kana yi ka ƙara. Kamar da wani magabaci ya faɗa, ya ce dukkan wanda ya ce maka ka ji tsoron Allah, to ko da ya yi nufin maka izgilanci ne, ya ce ka ji daɗi a ranka. Ya ce saboda abun da kake buƙata kenan a rayuwanka har ka koma zuwa ga Allah. Ce kar ka ɗaga hankali ko da da izgilanci, don akwai masu yin shi saboda izgilanci. To shi wannan sahabi ya faɗi haka saboda saninsa cewa kafirai ne suke wannan. Faqala Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ce, sa'atlu alayka bidhalika qur'anan. Ce bari in baka dalili, bari in karanta maka ayan Qur'ani da yake nuna haka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa anfiqu mimma razaqnakum, kuma ku ciyar da abin da muka azurta ku, min qabli an ya'ti ahadakumul maut, gabanin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Fa yaqula, sai ya ce, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ya Ubangiji ka jinkirta mini mana zuwa ga ɗan ƙaramin lokaci, fa asaddaqa, zan yi wannan sadaka ɗin, zan ba da zakka. Shine Abdullahi ɗan Abbas ya ce, ai uaddi zakata, zan ba da wannan zakka, a dawar da ni, a bar ni mana, a bani ɗan ƙaramin lokaci, kamar yadda bayani ya riga ya gabata a karatun jiya. Wa akun minas salihina, sannan gaba na ƙarshe cewa da Allah ya wa akun minas salihin, kuma zan kasance cikin bayi na gari. Shine Abdullahi dan Abbas ya ce yana nufin ai zan je na yi aikin hajji da ban yi ɗin nan ba. Qila lahu, sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas menene yake wajabta zakka kan? Qala, Abdullahi dan Abbas ya ce idan dukiya ta kai ainihin wato dirhami 200, wajabat fihi zakata, zakka ya wajaba a cikinta a wancan lokaci kenan. Qila, aka tambaye shi, fama yujabul hajj, menene kuma yake wajabta aikin hajji? Qala azzadu warrahila, shine guzuri da kuma ainihin wato abin hawa. To ina masu cewa Allah bai kira su ba? Haka kawai mutum sai gaji ya ce wai Allah bai kira shi ba. Na rasa ya kiran yake. A mafarki ne zaka ji ko wani sound ne daga sama? Malam, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka dukiya, dukiya da zaka iya biyan abun hawa ɗin ka tafi, dukiya da zaka iya barin wa iyalanka guzuri. Jirgi zaka bi lafiya lau, hanya lafiya lau, amma kuma kana zaune babu wani attempt, ka ce Allah bai kira ka ba. Bayan kuma umarni ne Allah ya ce ayi, ai ya gama kiranka. Wa adhin fin nasi ko fil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Hajj. To kuma ka ce Allah bai kira ka ba? Wala Allah da ka yi shiri, ka biya kuɗi ko an maka biza, an maka komai, ka zo shiga jirgi, jirgi ya cika, an yi replacing ɗinka da wani, kuma shine last abun nan jirgi da zai tashi a garinku, daga shi an kulle maka, to sai kila mu yadda Allah bai kira ka ba. Amma ba wani attempt, malam. Saboda haka wannan kuskure ne. Wajibi ne a mutumin da yake da dukiya ya yi ƙoƙari na farko ya ba da zakkanta, rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Sannan idan yana da hali, yana da dukiyan, yana da hanyar tafiya, babu matsala ya je yi aikin haji. In ka ga dama, in ka je kai so ɗayan nan, kar ka sake yi, ba wani wanda zai kafa maka hujja. Amma ɗayan nan kan wajibi ne a kanka kai.
Sai malam ya ce wala tajibu zakatu fil huliyil mubah. Ya ce fa zakka wannan fa'ida ne. Ya ce zakka ba ta wajaba a cikin kayan ado na halal. Kayan ado, kayan kyalkyali su ne zinari da azurfa da mata suke sawa, wannan babu zakka a cikinta. Wannan kuma jamhurin malamai abinda suka tafi a kai kenan, kaman Malikiya da Shafi'iyya da wani ruwaya daga ainihin wato Hanabila, cewa in dai kayan ado ne an saye shi don a yi ado, duk tsadan shi babu zakka a cikinsa. Amma idza kana mu'addan lil istimali, fa in kana mu'addan lil qunyati aw al kira'i wajabat fihi zakka. Yace na'am, idza kana mu'addan lil istimal, idan an kasance an tattalin sa ne don a yi aiki da shi, ma'ana don a sa yana nan kamar matsayin sutura ne. Duk yawan kayanka in sun kai set 200, duk tsadansu ba za a ce ka ainihin wato ba da zakkansu ba. To haka wannan kayan kyalkyali ɗin, in dai tattalin su ne don a sa a yi ado, in za ta je biki ta sa abunta, a ranar babu sa hijabi. Ah, to in ta sa hijabin ba za a gani ba ai. Kai ka saya amma ba don kai za a sa ba, yana cikin kwasfa kawai. Sai da za a je biki sai a sa, in an sa gelin ma haka za a bar shi, saboda me? A ga ƙirjin ya cika da Allah ya sa mu dace. To wannan ba a ba da zakka kamar da jamhurin malamai suka ce. Amma suka ce fa in kana mu'addan lil qunyati aw al kira'i, idan ya kasance an yi tattalin sa ne a matsayin asset ko kuma kayan ba da aro ko haya, to wajabat fihi zakatu, yanzu kam zakka ya wajaba a cikinsa. Ko da ko ana sawa a adon, idan ya zama ana ba da hayansa ko kuma asset ne aka tanade shi, to wannan kan za a ba da zakka. Sai malam ya ce wata jibu fi qimati urudi tijara, sannan zakka yana ainihin wato wajaba akan dukkan wani abu da yake da kima na a saya a sayar, shine urudut tijara. Abinda ake nufi da urudut tijara, malaman fiqh suka ce shine dukkan wani abu da za a saya a sayar da nufin kasuwanci, da nufin samun riba. Wannan abun sawa'un ya kasance wato aqarat ne. Aqarat su ne irin kaman estate abun nan da ake yi, kaman ka gina gidajen haya, real estate ko ka gina su, to ko su ne za a bada zakkansu, ko kuma sayyarat, mota kake sayarwa, shi ma za ka bada zakkansu, ko irin ma'adinai manya-manyan rafuna da sauransu, kai au malabis ko tufafi ne sayarwa ake yi a samu riba a ciki, za a yi lissafin zakkansu, ko kuma ainihin wato zinari da ake kasuwanci da shi. So su ne ake kiran su urubut tijara. To wannan ana bayarwa, amma in dai ka sai abunka don ado ne, komin tsadansa ba a ainihin wato ba da zakkansu. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal, an karɓo daga Aba Huraira Allah da shi yace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man atahu Allahu malan, dukkan wanda Allah ya bashi dukiya, falam yu'addi zakatahu, kuma bai ba da zakkan wannan dukiya ɗin ba, muthila lahu yawmal qiyamati shujja'an aqra'a lahu zabibatan. Yace wannan dukiyan za a juya wannan dukiya ɗin ranar tashin kiyama ta zama shujja'an aqra, wani ƙatoto dattijon maciji. Aqra, al-aqra shine mai sanko, macijin ƙatoto mai sanko, sannan yana da wani ɗigo guda biyu a tsakanin idanuwansa. Yutawwiquhu yawmal qiyamati, zai nannaɗe shi a wuyansa ranar tashin kiyama. Fa ya'khudhu bi lahzimatayhi, wannan macijin bayan ya nannaɗe shi zai dinga ainihin saransa a kumatunsa. Shine malam ya ce ai bishidqaihi, Zai dinga saransa. Fa yaqulu, yana ce da shi: ana maluka, ni ne dukiyanka, ana kanzuka, ni ne taskanka. Ma'ana ni ne dukiyan nan da ka hana, ni ne taskan nan da ka hana, ni ne dukiyanka da ka hana ba da haƙƙin Allah a ciki. Yana saransa, yana azabtar da shi, yana tuna masa. Thumma tala hadhihi al-aya, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, yace: wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Wato kamar wannan hadisi yana fassara wannan aya din ne da Allah maɗaukakin sarki ya ce kada waɗanda kasance suna rowan dukiyansu, suna rowan abin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su daga falalansa, su ɗauka cewa huwa khairan lahum, hakan alkhairi ne a gare su. Bal huwa sharrun lahum, bari hakan sharri ne a gare su. Sharri shine wannan abin da zai faru da su ranar tashin kiyama, za mu sakandami da abin da suka yi rowa da shi na dukiya din a ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah da shi, fi qaulillahi ta'ala fi ma mani'i zaka. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas a cikin faɗin Allah ta'ala game da wanda ya hana zakka, ya ce: yawma yuhma alaiha fi nari jahannama, ranan da za a ƙona ta ita wannan dukiya ɗin a cikin wutan jahannama, fatukuwa biha jibawuhum, za a musu lalas da shi akan goshinsu, wa junubuhum, da kuma kuyabunsu, wa zuhuruhum, da bayansu. Sai Abdullahi dan Abbas ya yi tafsirin wannan aya, ya ce abun nufi la yudau dinarun ala dinarin, ai ba wai za a ɗaura dinari akan dinari ba ne, wala dirhamun ala dirhamin, ko dirhami akan dirhami ba, ba haka ake nufi ba. Walakin yuwassa'u jilduhu, abunda za a yi shine za a ainihin faɗaɗar da fatan shi wannan mutumi ɗin, hatta yudau kullu dinarin wa dirhamin ala hiddatihi, har a ainihin wato ajiye kowane dinari ɗaya bayan ɗaya a jikinsa, ma'ana akan fatansa. Ba wai za a ɗauki dukiyan gaba ɗaya bane a dunkule a dinga masa lalas ɗin ba, a'a, ɗaya bayan ɗaya za a ƙara masa faɗi kenan, in ji Abdullahi ɗan Mas'ud. Fa in ƙila, ya ce idan aka ce lima khassal jibaha wal junuba wal zuhura bil kayyi, to me yasa ne a ayan kam aka keɓance goshi ne za a yi masa lalas ɗin da shi, ko kuma da kuma ainihin wato kwiɓi gefen jiki da kuma baya, me yasa aka keɓance su? Don Allah ya ce fatukuwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, goshi da kwiɓi da kuma ainihin baya, me yasa aka ware wannan? To ga amsa nan. Ƙila, malamai suka ce abinda suke gani shine li'annal ghaniyyal bakhil, domin shi mawadaci marowaci, idza ra'a al-faqira abasa wajhahu wa zawama ba baina ainihi. Shi mawadaci marowaci kam idza ra'a al-faqira, a lokacin da ya ga talaka, abun da yake yi shine abasa wajhahu, sai ya haɗa fiska, ya ɓata rai. Kana ganin fiskan ko ka zo da bukata dole ka fara in ina kawai, ce yaya Alhaji na zo gaishe ka ne kawai. To ba zai iya magana ba, ka haɗa fiska kamar arne ya yi layya, haka ai ba zai iya magana ba. To abun da yake kenan. To shi yasa za a ƙona goshin. An ce goshi ai ya shafi fiska ko? Hakan nan ya runtse idonsa, ya ɓata rai, ya haɗa gira ake cewa ko? Sannan wa a'raba bi jambaihi, sannan kuma ya karkatar da ainihin wato gefensa, ya juya masa baya kenan. Fa idza qaruba minhu, idan ya zo kusa da shi, walla bi zahari, sai ya juya baya ga baki ɗaya. Yana ganin sa ya hango sa sai ya juya ya gaba. Ga wannan damuwan. Fa uqiba bi kayyi hadhihi al-a'dha, saboda haka shi yasa za a masa uquba da wannan lalas ɗin a waɗannan gaɓoɓi da yake cin zarafin al'umma da shi, saboda ba su da shi sun zo nema a gare shi, sun zo a ba su haƙƙin Allah. Zakka ɗin ka hana, ballantana kuma ka ba da sadaka.
Shine malam ya ce za a yi haka ne liyakuna aljaza'u min jinsil amal, wato ya kasance aljaza, sakamakon ainihin wato da za a yi mutum kam yana alaka da yanayin aikin da ya yi. Tunda da fuska, ainihin wato goshi da kwiɓi da bayansa ya yi wannan, to sai ya zama sakamakon azaba ɗin a kansu za a yi masa. Allah ya tsare mu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, khamsun bi khamsin, biyar da biyar. Shine suke cewa five sins bring five punishments, laifuka biyar da suke kawo ukuba guda biyar. Qalu ya Rasulallah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, wa ma khamsun bi khamsin, menene laifuka guda biyar ɗin nan da suke kawo azaba ko uquba guda biyar? Qala, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma naqada qaumul ahda illa sallata alaihim aduwwahum. Yace mutane ba za su warware alkawari ba face Allah Maɗaukakin sarki ya sanya maƙiyansu sun rinjaye su, ma'ana sun rinjaya a kansu. Duk lokacin da ya zama al'umma tana mai warware alkawari, to ko shakka babu sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura abokan gabansu a kansu. Wannan ɗaya kenan daga cikin biyar. Wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu, kuma al'umma ba za su kasance suna hukunci da ainihin wato wani abun da Allah ya saukar ba. Constitution kenan ko? Illa fasha fihimul faqara, face talauci ya yaɗu a cikinsu. Sai ba abun mamaki a irin halin da muke ciki ko? An ajiye dokan Allah, ana amfani da wani dokansa. To wannan yana daga cikin dalilin talauci da kunci na rayuwa da ake ciki. Wannan yana daga ciki. Gashi nan hadithi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wama zaharat fihimul fahisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma alfahsha, aiki na barna, indecency ko immorality, ba zai yaɗu a cikin al'umma ba, ba zai bayyana a cikin al'umma ba, illa fasha fihimul maut, face mutuwa ya yaɗu a cikin wannan al'umma ɗin. Duk lokacin da ayyuka na ɓarna suka yi yawa, wasu ma an halatta su, an mai da su halal, wasu ma ba a ganin su a matsayin laifi ne, kisa ne, luwaɗi ne, wani iri ne, ba irin ɓarnan da ba a yi, to dole kuma mutuwa ya dinga kawai faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake wannan bayani, yace illa fasha fihimul maut wala taffaful mikyala, yani wala naqasul mikyala wal mizana illa mun'un nabat. Annabi yace kuma mutane ba za su zama suna tauye mudu da abun awo ba face an hana su ainihin wato tsiro. Za a yi withholding na vegetation ɗin, sai ya zama babu tsiro a ƙasa, sai ya zama ɗan kaɗan, baya wadatarwa. Sannan wa ukhidhu bisinin, sannan kuma a fari zai yaɗu a cikinsu, za a kama su da fari, ruwa ya tsaya kenan. Wala mana'u zakata, hakan nan ba za su hana zakka ba, ko asinin na suna cewa annoba. Wala mana'u zakata, kuma ba za su hana zakka ba, illa habasa anhumul qatra, face an riƙe ruwa, sai zama ba a samun ruwa. A wani hadithi Annabi sallallahu alaihi yake cewa ba don ma akwai dabbobi ba, daular baha'im, ba don dabbobi da suke rayuwa ba, da kwata-kwata ruwa a cikin mutane ba, da kwata-kwata ruwan ma ba za a saukar ba. To waɗannan su ne khamsun bi khamsin. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ana duba lokaci yayi, za mu dakata a nan.
Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.